Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna cigaba da karanta muku littafin mai suna Auren Zobe, kashi na 24. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haka tafi in bi ka, tafi in bi ka a zuri'ar ta Baba Sarki kowa ya kama wajen shi. Yara mata duka an yi musu aure sun watsu a duniya. Kasancewar matansa masu haihuwa aka a kuɓi a kuɓi, shi yasa baya aurar da ɗaya ko biyu, ko wanda kowanne da nasa sa'an a gidan. Idan ka ɗauke autar Gwaggo Nuratu, sai wannan ta mata guda na wajen su Zulai da Barira, wadda ita ce ta sami wucewa jami'a a duk cikin yara mata na gidan. Bana ta shiga tana zaune a gidan Salmanu tana karantar law. Har yanzu zumuntar su Gwaggo da Inna na nan, sai dai kuma babu yawan ziyara akai-akai kamar da. Amma duka haihuwar biyu da Ummu ta yi da su aka yi bikin suna a can gidan Ɗandume. Yammacin na Juma'a ne sakayya Nuratu kyakkyawar Fulatana fara siririya kwabo da kwabo da Isuhun na Baba Sarki ta sauka a cikin garin na Rimi. Baba Sarki na kwance a cikin rumfar shi, daga shi sai Malam Idi da Malam Basiru. Duk ɗimbin jama'ar da kan zauna a rumfar nan duka sun kau a yanzu. Sannunku da yammaci Baba, Nuratu ta faɗa da siririyar muryarta tana tsugunawa a gaban shimfiɗar tasu. Fara'ar Baba Sarki ta ƙaru. Nuratu, ba ku da karatu gobe ne kika taho gida yau? Ita ma da fara'ar ta ce, ai gobe Asabar da jibi duka ba mu da karatu Baba. Kuma zuwan nawa dole ne yasa. Yaya Salmanu ne ya turo ni a faɗa maka sun yi waya da Yaya Mahmud. Ya ce Yaya Ummu ta haihu. Yaya Ummu ta haihu, an sami ɗiya mace, jibi ne suna, sai dai wannan karan a can Abuja za su yi suna. Shine ya ce na zo na faɗa muku, shi ma Yaya Mahmud ɗin baya ƙasar, sun je Kuwait da abokan aikinsa. To masha Allah, kai madalla. Nan suka gaisa sosai, sannan ta miƙe ta shige cikin gidan. Gidan a bushe kamar ba gidan sarkin noma ba. Tashin yaran gidan ya maida gidan yayi wani irin faɗi sosai, sai dai ƙofar kowa tana kulle dan idan sun zo kowa wajen shi yake buɗewa ya zauna, har Salmanu da su Umar masu auren baya duka kowa na da wajen shi da yake buɗewa yake sauka. Duka ƙannenta uku, Khadija, Sumayya da Bilki, suna gida kuma suke harkar abincin gidan na dare. Cikin dare sarkin noma ya gangado kuɗin motar Hajiya Asabe da Gwaggo. Karon farko da Gwaggo za ta je garin na Abuja. Da ƙyar ya gangado su, 6,000 ya ba su, sai tsabar shinkafa kwano 20 ta gidan Mahmud, ta kwano 10 ta gidan Ahmad. Duka ja da aka yi mata aiki mai kyau, sai dai tuwon suna a matsayinsa na uba fara kwano 10 ya bayar. Washe gari kuwa suka juyo Kano tare da Nuratu su uku. Nan gidan Salmanu suka karya, ya kawo 3,000 ya ƙara musu, sannan da kanshi ya kai su Unguwa Uku tasha ya sanya su a ƙaramar motar da za ta Abuja. Bayan sun daddale da direban da zai kai su har ƙofar gidan da Salmanu ya kwatanta mai. Hajiya Inna hamshakiyar dattijuwa mai tashen jin daɗi da murnar ta rungume su Gwaggo. Oh buwaye gagara misali, kusan shekaru 2 rabansu da juna. Duk kukan zuci kawai Inna ke yi na yadda ta ga Gwaggo. Wannan shine karanta na farko da ta tako ƙafarta Abuja, ko gidan na Yusuf da Hajiya Asabe ke nuna mata ta ƙyale ba ta leƙa ba ne ta kwando ba ta kalla ta leƙa ko kallon gurin ba ta yi ba, dan dukkansu ba san yadda tamfatsa sabon gidan da zai zauna ba idan ya dawo a ƙasar. Ummu ma ta yi murna da zuwan su, ga tsarabar su ta shinkafa daga Baba Sarki, Gwaggo kuka da kuɓewa da daddawa da barkono, Hajiya Asabe kuma gero kwano 5 nasu uku na gidan Ahmad. Daga Anisa har Ummu haka suka zauna suka ɗauko tsaraba suna murna, duk za su ajiye su nuna wa mazajen su idan sun dawo, don shi ma Ahmad ya tafi aiki Dubai. Yinin ranar sunan hidima ake ta dangi da abokan arziki. Can bayan la'asar Bilyaminu direban gidan da ke ta famar sintirin aike ya siyo sabon fim na hoto da wannan ya ƙare ba a gama ba a ɗauke wancan hoton baya ya ɗauki Ummu ya ce, Hajiya, yanzu na haɗu da Malam Sule Buzu nake faɗa mai an yi haihuwar nan. Ya ce shi ma mai gidan nasu ya shigo ƙasar ashe shekaran jiya, tunda ya bar ƙasar kin san bai zo ba sai shekaran jiya ya dawo. Ashe yanzu yaransa biyu, Afra babbar mai shekaru 4 da wani abu, sai kuma Sharif da bai wuce shekaru 2 ba, can sabon gidan shi ya sauka na unguwar su Lili. Shi yasa ba mu san ya shigo ba. Da hanzari Ummin ta shiga ɗakin su Inna. Sun ga ne abinsu ana ta faman hira. Ummin ta ce, Inna, kun ji Yusuf ya shigo gari shekaran jiya, yana can sabon gidan shi na unguwar su Lili. Da sauri Innan ta ce, a haba dan Allah ke yan nan. Ummin ta ce, wallahi yanzu Biliya yake faɗa, har da matarsa da yaransa guda biyu, Afra da Sharif, gashi kuma Mahmud baya nan. Inna ta miƙe tana neman mayafinta, ko baya nan ai mu muna nan yan nan, dama can dan nesa ce ai da bata maganin kusa, da a garin nan yake ai su ma sun san ba za mu sake musu yaran kamar wasu sakarkaru ba. Asabe tashi, ke ma Amina tashi mu je mu ga idan mara kunya, mu ga idan mara kunya. Gwaggo ta karkace ta kwanta, ni ban zo garin nan domin shi ba.
Na jima da yafe shi a cikin abin da na haifa. Hajiya Asabe da Inna suka hau kanta. Hajiya Asabe ta ce, yo yanzun nan malam ma ya ji haka Amina, ai ɓacin rai kika sayo mana. Ai ba dan shi za mu ba. Yaron za mu je mu duba Amina. Gwaggo fa ta kafe musu ba inda za ta je, sai da aka haɗu aka yi ta a kanta. Tukuna ta miƙe ta sanya mayafinta ba dan taso ba. Su huɗu suka yi tafiyar: Inna, Hajiya Asabe, Gwaggo, sai kuma Umma Maimuna. Munarin Daura, matar baban Ummu. Tun tafiyar su Bilyaminu ke faman zuzuta musu irin girman haɗuwa da ƙawatuwar da gidan ya Yusuf ɗin yayi. Gabaki ɗayansu sai da numfashinsu ya so ɗaukewa da suka tsaya a gaban ƙaton gidan Mahadi Ture a matsayin wai gidan na Yusuf ɗin ne. Baki ɗaya duk sun yi duk sai ɗan ƙwarin gwiwar tasu ya taho da shi ya silale. Tsofin sojoji ke gadin gidan. Daga can nesa kaɗan Bilyaminu ya tsaya ya fiddo waya yana cewa, kun san irin waɗannan gidajen ba a yi musu fakin a ƙofar gida, ni kuma ba sani na suka yi ba, don haka ƙara na nemo buzu ya shigar da mu. Da hanzari kuwa suka hango buzun ya fito, jin cewar mahaifiyar Yallaɓai ce da kanta ta zo gidan, har wajen motar ya je ya taho da su. Ya je har wajen motar ya je ya taho da su. Gwaggon da Bilyaminu da suka fito suka biyo shi suka tako a ƙafa. Sojojin suka tambayi Malam Sulen ko su waye, saboda yadda yake ta faman ɓare-ɓare da rawar jiki, ya ce musu mahaifiyar Yallaɓai ce. Turus suka yi suna yi musu wani irin kallon uku da kwabo. Tabbas akwai yanayi na kamanni a tare da su. Amma wannan matar da ko ma'aikatan gidan sun fita kyan gani da kyawun sutura ita ce mahaifiyar mai gidan. Amma saboda cewa ambasadan ya dawo da buzun nan ne kuma ya faɗa musu cewar ya dawo nan ne saboda jama'ar mai gidan na can gidan da su ba su san su ba, amma shi ya san su, ya sanya suka ba su hanya suka shiga tafkekiyar harabar gidan. Motoci ne masu numfashi sama da 20 a can waje guda a jere kamar wajen saida motoci. Nan wata hanya siririya mai fulawoyi da ruwa ke tsatsafowa daga jikinsu yana zuba abin sha'awa, sai wani ɗawisu babba da shi ma ya baza fuka-fukansa ruwa na zuba daga bakinsa. Malam Sule ya tsaya ya ƙarasa jikin bango ya taɓa wani abu ya yi magana, sannan ya yi musu a fito lafiya, ya ce su jira a nan za a zo a tafi da su. Inna da duk ta matsu dama a ba su waje ta kame bakinta ta ce, Asabe, kina kallon wannan duniya haka kamar ba ginin ɗan adam ba, ki gano wani gida can shi ma kamar mai siffar jirgin ruwa. Ni dubu kuma hannun ɗan adam ne ya yi wannan aikin. Hajiya Asabe ta sauke ajiyar zuciya ta ce, to ai ni na ma rasa abin faɗa ina, saboda Allah dama idan ba Allah ne ya kiyaye ba babu yanda za a yi mutumin da ke cikin irin wannan daular ya tuna da abin da ya kamace shi. Hajiya Lili, ko in ce Madan Lili, na zaune a cikin shigar da ta rayuwarta ta fi aminta da ita fiye da kowace haihuwarta, bai sa ɗaya daga cikin ɗabi'unta sun canza ba, sai ma daɗa gaba da suka yi. Wando jeans ne a jikinta da iyakacinsa gwiwarta, sai shirt fara da ta haɗa da wando amma an kama ta ƙasa ta ɗaure ta a cikinta. Ta yi fakin ɗin lafiyayyen gashin nata da tafkekiyar ribon a tsakiyar kai, sai faman canza tashoshi take da waya a maƙale a kunnenta tana magana. Yaran da babansu kaf suna gidan rana. Kin san mun yi 40. Ma'aikaciyar na tsaye tukunna har ta gama waya da Yusuf da ke shauɗa mata, Baba Jauro yayan ambasada ba lafiya, tafiyar gaggawa ta same su yanzun nan da ambasada zuwa Yola. Yaya me ke faruwa kika zo kika tsaya min a kaina haka kamar an baki gadi na? Ta tambaye ta tana yatsuna fuska. Mahaifiyar Yallaɓai ce ta zo tare da wasu ƴan uwansa, shine aka shigo da su nan wajen fulawoyi, shine na zo faɗa miki. Lokaci guda ranta yayi mugun ɓaci. A rayuwarta ta tsani mutanen ƙauye kuma ta tsani rayuwarsu. Ita ta yi tsammanin banzatar da su ɗin da aka yi za su yi zuciya su rabu da su, amma ashe suna nan suna dakon jiran su. Cingam ta ɓare ta jefa a bakinta tana tafe tana ƙasƙas da shi da sautin takalminta mai tsini da ke fita. Sai da suka fito wani faffaɗan fili tukuna ta yi hanyar wajen su Bobi ta ce, ki turo min su ta nan. Baki ɗayansu sun gaji da tsayuwa, kowa ta zube takalmanta sun zauna a kai, sannan ma'aikaciyar ta ɓullo. Ita ta jagorance su har bakin ƙofa wajen, sannan ta koma bakin aikinta. Kai tsaye suka shige cikin ƙofar mai wani faffaɗan fili mai shimfiɗe da wasu irin kafet masu garai-garai kamar sararin samaniya, sai ɗaukar ido suke da ɗan karen santsi. Inna ta ce, kai ku tsaya bayan Allah. Ta tsuguna ta saka hannunta ta shafa ta ce, Taku nake a tsorace, wannan abu haka kamar kazami, ikon Allah ashe ba ruwa ba ne. Gaba ɗaya suka saka dariya ana tsokanar ta. Umma Maimuna ta ce, mutanen mu na gida dai masu yawo da ɗan takalmi tsaf za su sulale a nan gurin. Gaskiya suka haɗa baki suna tafiya. Gaba ɗaya ba su san daga ina suka ɓullo ba, kawai suka gansu a gaban wasu irin firɗa-firɗan karnuka irin na Turawa sun ci sun ƙoshi ƙwaya 10 suna faman bubbuɗe baki suna duban su. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da wannan irin matsanancin firgici suka juya baya da gudu. Can bayan da suka baro ta a bushe yanzu ita ce yayyaɓe da ruwa da lemar ruwa. Ji kake tim Hajiya Asabe ta tumu da ƙasa ta kurma wani uban ihunta ta miƙe taga taga ta bi bayan ƴan uwanta daidai lokacin da zarata.
Za ta fita daga hanyar wajen daidai lokacin Bobby ya yi sufa ya turmushe ta. Sulalewa ta ta faɗi a mace ta zube a wajen, kanta ya daku da ƙasa. Anya wannan lamari kamar mun ƙwaƙwashi zuciya da ƙwaƙwalwar Yusuf dai a yanzu ko? Ga kuma Baba Sarki, anya ba a yanzu ne zai murɗe kambunsa na uba ba a wannan gida? Gwaggo guda a gidan Yusuf kuma aka yi wa haka? Mu jira bayan sallah idan Allah ya kai mu da rai da lafiya za mu ɗora.